عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان. عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara maraba da ku cikin wannan shiri namu, Musulunci Hanyar Rayuwa. Yawan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so, za mu tattauna ko mu yi magana akan wata siffa wacce ta tara siffofi da dama a ƙarƙashinta. Ita ce siffa ta wato husnu al-khuluq. Siffa ce da akwai siffofi da dama da suke shiga ƙarƙashin wannan wato lafazi da ake cewa husnul khuluq ko kyawawan ɗabi'u. Akwai abubuwa da suke shiga ƙarƙashin wannan siffa kamar haƙuri da kame kai da jarumta da adalci. Duk waɗannan abubuwa suna shiga ƙarƙashin abin da ake kira husnu al-khuluq. Kuma kyawawan ɗabi'u su ne kamar alama ko matashiya ta alaƙa mai kyau tsakanin mutane. Kuma da ɗabi'u na ƙwarai ɗinnan ne ake mallakar zukata, kuma ake kare ko katange duk wasu abubuwa da za su iya bujurowa na gaba, abubuwa da kake bukata ka samu da sai ka jima ka same su. Idan akwai kyawawan ɗabi'u, sai ya ga wayannan kyawawan ɗabi'un sun kasance sababi ne wato na kusanto da wannan al'amari da kake buƙatar ka same shi. Kuma ɗabi'u na ƙwarai ko kyawawan ɗabi'u yana cikin imani. Don haka wannan al'amari ko wannan siffa da ta tara siffofi da dama a ƙarƙashinta, ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun siffantu da ita, tunda musulmi muke, kuma har ma mukan ce mu ahlus sunna ne. To mu yi ƙoƙari mu ga cewa wato ɗabi'un namu sun dace da wato addinin musulunci da kuma abubuwan da suka zo daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutumin da yake da ɗabi'u na ƙwarai, za ka ga mutane suna ƙoƙarin kusantowa zuwa gare shi, suna san shi. In kuwa yana da saɓanin haka, yana da munanan ɗabi'u, to za ga kowa yana ƙoƙarin ya nisance shi saboda wayannan munanan ɗabi'un nashi. Kuma mutanen da ya fi cancanta a farko ka kyautata musu, ka yi musu mu'amala da kyawawan ɗabi'u, su ne mafi kusanci zuwa gare ka daga iyayenka, mahaifinka da mahaifiyarka, da kuma matarka da kuma 'ya'yanka, sa'annan makusanta zuwa gare ka, sa'annan 'yan uwa musulmi da kaso su domin Allah. Kuma akwai hanyoyi da za ka bi domin ka samu wato ɗabi'u na ƙwarai ɗin, ana koyo. To amma akwai hanyoyi kamar guda uku ko huɗu da idan ka bi su, wato za ka samu nasara wajen samun wannan siffa ta kyawawan ɗabi'u. Abu na farko, ka san su kyawawan ɗabi'u ɗin, ka san abu kaza mai kyau ne, abu kaza ba yi da kyau, mutane suna son kaza, ba sa son kaza. Duk waɗannan abubuwa ka san su. Idan ka san su kuma ka san falalarsu, to wannan zai taimaka ma wajen ka kasance mai kyawawan ɗabi'u. Abu na biyu, ka dinga karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana karantawa, kana bin wato maganganu da yake yi ko mu'amala da yake yi da mutane, wannan ma yana taimakawa wajen Wato a kasancewa ko kuma mutum ya koma yana da halaye na ƙwarai, ɗabi'u na ƙwarai, kyawawan mu'amala da zai da mutane, zai wayi gari ya samu wayannan abubuwa. Sa'an nan ya karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya suka yi mu'amala da junansu, yaya suka yi mu'amala da waɗanda ma suke saɓani da su wanda ba musulmai ba. Za ka koyi wayannan abubuwa sosai. Abu na uku shine ka koyi abin yau da gobe. Ka ringa yi wa kanka kaman ka horar da kanka akan ɗabi'u na ƙwarai ɗin wajen kamewa da kuma wadatar zuci. Ka daina yawan tambayan mutane. In kana da wadatar zuci, baka da buƙatar abubuwan da yake hannun mutane, kuma kai kana mai sake hannun naka, mai musu maganganu na ƙwarai. Sa'an nan kana mai wato mai danne zuciyarka, ko da an saba ma, ko da an cutar da kai, sai ka danne zuciyar ka yi haƙuri. Wannan yana taimakawa wajen samun ɗabi'u na ƙwarai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka nuna man, Allah ya nuna mana cikin Alƙur'ani inda ya tsarkake shi gaba ɗaya, aka tsarkake wato jin shi da ganin shi da tafiyar shi da abubuwan da yake aikatawa. Bal ma Allah maɗaukakin sarki ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wato kacokan ɗin shi yana kan ɗabi'u masu girma, nagartattun ɗabi'u. Kaga kenan idan kana so ka zama mai nagartattun ɗabi'u, ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta yaya mu'amalar shi take da matan shi da makwabtan shi da wanda yake haɗuwa da su da ma sahabban shi, kai da ma wa'anda suka ƙi karɓan da'awar tashi, suka ƙi karɓan musulunci, bal ma suka cutar da shi. Ka koma ka karanta ko ka samu littafai da zaka karanta ko ka tambayi malamai su ma bayani akan irin wayannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan Allah subhanahu wa ta'ala yake sake faɗa mana cikin wata aya, wani ɓangare cikin wata aya, Allah ke cewa qulu lin-nasi husna, ku faɗa wa mutane abu mai kyau. Idan za ka yi magana, ka faɗi magana ta ƙwarai. Idan ɗan uwanka yana magana da kai, faɗa mai, ka daɗaɗa mai rai. Wane, ina son ka don Allah. Wane, ina so mu tashi ranar tashin alkiyama muna ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa ne na ƙware. Ko wani ya roƙe ka, ka bashi wani abu, baka da shi, ka bashi haƙuri. Kada ka wato cutar da shi ko ka zage shi ko ka ce kai a banza ka nemo abin ko a ƙasa ka ebo. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Wato ka faɗa wa mutum magana mai kyau ya fi ma ka bashi sadakar. Kamar yadda Hausawa suke cewa wato shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Dan mutum ya ziyarce ka, ka shimfiɗa mai fuska, ka mai murmushi, ko da bai samu komai a gidan nan naka ba, ko da bai samu abinci ba, ko da bai samu abin da ya zo nema ba, to za ka samu cewa ya fita zuciyar shi a wanke kuma yana mai son ka. Hakan nan Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cikin wata aya cikin suratu Fussilat ke cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. To kyawawan abu mai kyau ba zai taɓa zama ɗaya da abin da bayi da kyau ba. Sai Allah ce idfa billati hiya ahsan, wato ka tunkuɗe da abin da yafi kyawu. Kai amma wani abu, to ka mayar da abin da yafi kyawu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai kaga idan ka aikata wannan al'amari, sai wanda da yana gaba da kai, da yana gaba da kai, amma kuma ya zo ya rikida ya zama wato aboki wato na ƙud da ƙud, waliyun hamim, majibinci wato na kusa, mai matuƙar soyayya, saboda kyawa wato mayar da martani ko mayar da alheri ko da an ma sharri, mayar da kyakkyawa ko da an ma mummuna. Kamar abin da ya faru da Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, Allah ya ji kanshi da rahama. Wata rana wani ya zo ya yi maganganu a kan shi, ya zage shi, ya yi kaza, ya ce ai ya kawo, yana ta kawo kiyasi a addinin Allah, yana shigo abin da ba na addinin Allah ba ne. Da Abu Hanifa ya ji wannan labari, sai ya ɗau kyauta, sai ya kai ma wannan mutumi, ya ba shi kyautar wasu abubuwa. Yana ba shi, Sai ya koma ya rubuta wasu baituka ma akan Abu Hanifa, yake cewa: Idan nasu yawman qayasuna bi abidatin min alfutiya tarifa, atainahum bi miqyasin sahihin musibin min qiyasi Abi Hanifa. Kaga a wannan baituka ya yabi Abu Hanifa ne, cewa idan mutane suka kawo wasu abubuwa, suka yi kiyasi akan wasu abubuwa na fatawa, ya ce sai mu zo musu da kiyasi ingantacce cikin kiyasan da Abu Hanifa yake. Kaga lokaci ɗaya kyautata wannan ya sa ya canja, ya rikida, ya koma wato kamar majibincinka, kuma kamar kun shaƙu, kamar ba a taɓa ma wato samun wata matsala tsakaninka da shi ba. Don haka idan wani ya aikata ma, ya ma jahilci, ko kuma ya yi ma wargi, ko kuma ya cutar da kai, kyautata mai, shi ma nan gaba zai zo ya ji kunya, kuma Allah zai baka lada. Abubuwan suna da wahala, amma sai mun dage, musamman 'yan uwana ɗaliban ilimi da kuma malamanmu, sai mun yi ƙoƙari mun danne zukatanmu, kada mu ta faɗa, kada mu ta faɗa wa mutane, muna wa'azi, muna faɗa cikin darussanmu, alhali kuma idan aka zo rayuwanmu, aikinmu, sai a ga babu wannan al'amari. Kamar yadda wani malami yake faɗi cikin malaman Saudiya wanda ake kira Sheikh Salman Al-Auda, yake cewa akwai wani mutum da ya zo yana ba da nasiha ko yana muhadara akan wato zauƙi ko kuma mutum ɗanɗano na magana, sai aka kawo mai wata tambaya da bata dace ba, yake ganin ta taɓa zuciyar shi. Shi fa yana bayani ne akan ɗabi'u na ƙwarai, yaya za ka yi magana mai kyau, amma ana kawo mai wannan tambayar sai ya ce, wanne jaki ne ya rubuta wannan tambayar? Kaga ya warware wato muhadarar tashi da ya gaba ɗaya, tunda ya nuna mutane su kasance masu maganganu mai kyau, masu daɗin zance ga 'yan uwansu, amma kuma gashi ana kawo mai wata tambaya bai yi haƙuri ba, sai ya ce wanne jaki ne ya rubuta wannan tambayar? Don haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu dage, mu tsaya, kada mu ta wato haskaka mutane muna ƙona kawunanmu, musamman a wannan zamani da maganganu suna da yawa, masu karantarwa suna da yawa, masu wa'azin suna da yawa, amma masu aiki sun wato ba su da yawa. Da haka mu yi ƙoƙari mu kasance masu siffantuwa da ɗabi'u na ƙwarai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su. Hadisi ya zo daga Abi Dharr, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kuma ka biye wa mummunan abu da kyakkyawan abu, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ka biye wa mummunan abu da kyakkyawan abu, wannan kyakkyawan al'amari ɗin ko abin da ka biye da shi zai shafe wancan mummunan abu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuma kayi wato kayi mu'amala da mutane da ɗabi'u na ƙwarai. Wannan hadisi yana cikin sunan na Imam Tirmidhi, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana hadithin cikin wato Sahihu Aljami'. Hakan nan an samu hadisi daga Abu Darda, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abu da wato idan aka sanya shi a mizani ya fi nauyi da ya kai wato kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u, daɗaɗɗen maganganu, haƙuri, jarumta, yafiya, duk wayannan abubuwa su ne kyawawan ɗabi'u ɗin. To babu abin da ya kai wannan abu nauyi akan mizani ranar tashin alkiyama, da wato nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yake cewa cikin hadisin, lallai mai kyawawan ɗabi'u zai kai wani mataki da wato ko kuma daraja ko matsayi da mai azumi da kuma mai sallah ya kai shi. In kana da kyawawan ɗabi'u sai ya kai matakin da ko matsayin da mutumin da zai tashi ya sallar dare, ya azumi, ya sauransu, amma kai baka yin, amma wannan ayyuka na ƙwarai ɗin ko kuma ɗabi'u na ƙwarai, kyawawan maganganu, mu'amala mai kyau, sai wayannan abubuwan su ɗauke ka su kai ka matsayin mutumin da yake sallah ɗin kuma yake azumi. Wannan hadithi yana cikin sunan na Imam At-Tirmidhi, Imam Abi Dawud shi ma ya rawaito hadithin, Kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin cikin Sahihu Al-Jami'. Hakan nan an samu hadisi daga Abi Dharr Al-Ghifari, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ka raina wato kyakkyawan abu, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina wani abu na alheri, ko da kuwa ka fuskanci ɗan uwanka ko kuma ka haɗu da shi kana mai sake mai fuska, kana mai yi mai murmushi, wannan ma sadaka ce, wannan ma abu ne mai kyau, wannan ma abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son masu aikata shi. Wannan hadithi yana cikin Sahihu Muslim. Hakan nan an samu hadithi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk mutumin da ya aikata muku aiki abu na ƙwarai, to ku saka mai. Idan ba ku samu abin da za ku saka mai ba, to ku yi mai addu'a har sai kun ga cewa kun saka mai wannan al'amari da ya muku. Kuma yi addu'a cewa Allah ya saka mishi da alheri. Misali, wani ya baka wani al'amari ko ya baka kyauta ko ya karantar da kai, kai mai addu'a, kai mai addu'a idan baka da abin da za ka bashi. Kuma wannan hadith yana cikin Sunan na Abi Dawud, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta hadithin cikin Sahihu Aljami'. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake nuna mana cikin hadithin Jabir cewa lalle mafi kusancinku zuwa gare ni ranar tashin alkiyama kuma mafi soyuwa gare ni cikinku shine mutumin da wato yake da kyawawan ɗabi'u, shine mafi soyuwa zuwa gare ni kuma mafi kusanci ga majalisa ta ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum mai ɗabi'u na ƙware ce. Kuma mafi wato ƙiyayya ko kuma wanda ba na son shi cikinku kuma zai nisanta daga majalisa ta a ranar tashin alkiyama, cikinsu akwai masu surutu, masu kullum magana magana magana, maganar da ba ta da amfani. Kaza ya faru waje kaza, wane ya yi kaza, wane ya sai mota, wane ya auri mata biyu, yana da rigima, ya cika rigima, wane ai rigima shi ta yi yawa, wane kaza ne, wane ka wannan su ne athartharun, surutu. Har a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masu girman kai. Hadisin yana cikin Sunan na Imam Tirmidhi, Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana hadithin cikin kuma cikin Sahihu Aljami. Hakan nan an samu hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an tambaye ta akan wato ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, wato ɗabi'un shi sun kasance alƙur'ani ne. Me ake nufi da wannan magana? Cewa abubuwan da aka yi umarni da su cikin alƙur'ani na kyawawan ɗabi'u ɗin da su yake amfani, shine ma'anan khuluquhul Qur'an. Abubuwa na gaskiya, na haƙuri, na kau da kai, na kame kai, na jarumta, na adalci, na mayar da wato al'amura na alheri idan aka aikata mai munana, shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan muna son ma'aiki, idan muna son mu tashi ƙarƙashin tutar shi, idan muna so mu tashi mu sha wannan ruwan ko a mu sha daga wannan tafkekin tafkin nashi ranar tashin alkiyama, to mu bi wato karantarwar shi, kuma mu bi ɗabi'un shi, mu bi halayen shi, mu siffanti da su, ko da kuwa ba 100% ba, dan ba za mu iya 100% ba, saboda shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi ba za mu kai matsayin shi ba. Hakan nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta sake kawo mana wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan wani da hannun shi ba, bai taɓa dukan wani da hannun shi ba, bai doki mata ba, bai doki mai mai hidima ba, sai dai kawai idan ya yi jihadi, ya tafi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Ko ba a taɓa wato taɓa shi ba, ko a cutar da shi a karan kanshi ya rama ba, ko ya nemi wato ramako ba, sai dai kawai idan aka taɓa dokokin Allah, a nan yakan tashi Ran shi ya ɓaci, a ga wannan al'amari a fuskar shi, saboda an taɓa addinin Allah ne. Amma idan ka taɓa shi, ka zage shi, ka tsine mai, ka mai abin da duk za ka yi, in dai shi kai, to ba zai tanka ma ba, ba zai mai ma da martani ba. ‘Yan uwana, malamanmu da ɗaliban ilimi, ‘yan uwana, mu yi ƙoƙari mu ɗau wa'annan siffofi, mu ɗau wa'annan ɗabi'u na ƙware. Kada kullum muna cewa mu Ahlus sunna, Ahlus sunna, ko ɗabi'u na ƙware, muna son mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin bin manzon Allah ɗin a wani ɓangare ne banda wani ɓangare? To ya kamata udkhulu fi silmi kaffa, shiga addinin gaba ɗaya. Ɗabi'un shi, in mun yi sallah irin tashi, mun yi azumi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ba da zakka yadda yake bayarwa, sa'an nan mun yi aikin haji kamar yadda yake yi, to ɗabi'u na ƙwarai ma, mu yi magana kamar yadda yake magana, mu yi mu'amala kamar yadda yake mu'amala da mutane, mu bayyana ɗabi'un shi ta hanyar aiki da muke. In an tambaye mu ma ina kuka samu wannan, ai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shine ya zo mana da wa'annan ɗabi'u. Da haka bai taɓa wato yin wani abu ko ya rama wani abu domin an taɓa shi karan kanshi ba. Ina malamai da yana jira wani kawai ya yi wata magana ne, alhali ma tana iya ba da shi yake ba, amma sai ka je a wajen darasin shi ya hau kan wancan malamin, darasin ma an fita daga darasi an koma wato jefe da yarfe da ƙazafi da tsinuwa. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Hakan nan hadisin da muka karanta yana cikin Sahihu Muslim. Hakan nan an samu hadisi daga Anas, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima tsawon shekara 10, amma bai taɓa wato hantara ta ba, bai taɓa cewa me yasa ka aikata kaza ba, me yasa kai kaza. Kaga wannan yana nuna ma a kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadithi yana cikin Sahihu al-Bukhari da kuma Sahihu Muslim, amma wannan lafazin na Imamu Muslim ne. Hakan nan an sake samun wani hadisi daga Anas, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa wato baiwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance takan kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaramar ko yarinya, ta ja shi ta tafi da shi duk inda ta ga dama cikin garin wato a Madina, ba tare da ya ce mata ina za ki je ba, saboda ya kwantar mata da hankali, ya samar da nutsuwa a cikin zuciyarta, kuma ya bayyana wa al'ummar shi cewa wannan shine musuluncin, wannan shine abin da ya zo da shi, ɗabi'u na ƙwarai. Kaga ta ja shi ta tafi da shi, amma dan mu mu fahimta mu doge kan wannan wato ɗabi'u nashi na ƙwarai. Allah shi sa mu dace. Wannan hadisi Imamu Muslim, Imamu Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Sannan idan mun koma maganganun magabata na ƙwarai, za mu ga cewa Imam Al-Hassan Al-Basri yake cewa kyawawan ɗabi'u su ne shimfiɗar fuska. Ka sake ma ɗan uwanka fuska, ki sake wa ‘yar uwarki fuska, ki mata murmushi, ki mata dariya, ki sa farin ciki a zuciyarta. Wannan shine ɗabi'u na ƙwarai, shine husnu al-khuluq, bastu al-wajh, da kuma wato sake hannu, ka bai wa mutum abin da yake da buƙata, ka ba ka kyautata mai abin da kake da iko, da kuma ka kame hannunka daga cutar da mutane. Wannan shine ko kuma su ne ɗabi'u na ƙwarai, kamar yadda wannan malami ya faɗa, Al-Hassan Al-Basri. Imam Al-Ghazali ya kawo wannan magana cikin littafin shi Ihya'u Ulumuddin, juz'i na 3, shafi na 75. Hakan nan idan mun koma za mu ga cewa Imam Al-Ghazali ɗin ya kawo mana wasu abubuwa da suka tara ɗabi'u na ƙwarai. Ya ce akwai wasu daga cikin malamai da suka tara abubuwan da suke su ne ɗabi'u na ƙwarai. Cikinsu mutum ya kasance mai yawan wato kunya, mai ƙarancin cutar da mutane, kuma mai yawan wato gyara. Duk abu na gyara za ka samu ana tare da shi. Sa'annan saduq al-lisan, ya kasance mai gaskiya harshe. Sa'annan qalilul kalam, mai ƙarancin maganganu. In ka ga mutum maganganun shi sun yi yawa, surutun shi yayi yawa, to ka tuhumi kwakwalwar shi. Kamar yadda wani Mai hikima yake cewa: idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu wa aiqin bi humqil mar'i in kana mukthira. Wato idan hankalin mutum ya nuna, ƙwaƙwalwar shi ta nuna, zaka ga maganganun shi sun ragu, ba kowanne waje zai je ta surutu ba. Ya ce ka samu yaƙini da wawancin mutumin da yake da yawan magana, yawan surutu. Ka zama kana da yaƙini akan cewa mai yawan surutun nan wato akwai alamar tambaya a ƙwaƙwalwar shi. Allah shi sa mu dace. Sa'annan ya kasance kathirul amal, mutum ya kasance mai yawan aiki, mai yawan aiki, ya zama kuma mai ƙarancin zunubai, ya daina saba wa Allah. Duk sanda ya saba wa Allah za ga ya tuba, ya nisanci wannan tuban. Sa'an nan za ka samu cewa mai sada zumunci ne, sa'an nan mai nutsuwa ne, sa'an nan mai haƙuri ne, sa'an nan mai godiya ne ga Allah da kuma godiya ga mutane akan abubuwan da suka yi mai wanda suke da ikon aikata shi. Mai yarda ne da ƙaddarar Allah, mai yarda da abubuwan da Allah ya hukunta, sa'an nan kuma mai kame kai ne, mai nisantar duk wani abu da yake saɓo ne ga Allah, sa'an nan yana nisantar wato tsinuwa, tsinewa mutane. Yawanci gidajenmu za ka samu iyaye maza da mata, musamman mata, ɗa yana magana ko yana yin wani laifi sai ga an tsine mai, Allah ya tsine maka, Allah ya yi kaza. Wayannan ba maganganu ba ne na ƙwarai, ba abubuwa ne masu kyau ba, ba abubuwa ba ne da addini yake son su. Don haka mutum ya kasance yana nisantar wayannan tsinuwa da zagi, da yawan zage-zage ko kuma maganganu na alfasha. Kuma wayannan abubuwan suna da yawa cikin ɗaliban ilimi da wasu malaman cikin wa'azinsu suna maganganu da abu, wato kalmomi da ba su da daɗi wanda ba su dace ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara, ko wane tsinanne ne, ko ɗan iska, ko ɗan duk wayannan kalmomi ne da malami bai kamata ya dinga maimaita su ba, ɗalibin ilimi ma bai kamata ya maimaita su ba, kai mutum gama gari ma bai kamata ya maimaita su ba, ballantana masanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan Imam Almawardi yake cewa idan kake ka kyautata ɗabi'unka, to za ka samu cewa abokanka sun yi yawa, sai ga kowa yana so ya kasance abokinka ne. Amma idan ka sake kana ta abubuwa na asha, sai ka ga abokan gabanka sun yi yawa. Wannan magana tana cikin Adabud Duniya wa Din. Don haka ‘yan uwana masu sauraronmu da kallonmu, mu yi ƙoƙari mu riƙi wannan ɗabi'a ta ƙwarai, mu yi ƙoƙari mu kasance masu ɗabi'u na ƙwarai, saboda musuluncin nan hanya ce ta rayuwa. Duk inda ka tafi akwai musuluncin, a cikin mu'amala, a cikin ibada, a cikin mu'amalarka da wanda ma ba musulmai ba, akwai musuluncin kuma akwai sunnar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu cikin masu siffantuwa da ɗabi'u na ƙwarai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da su. Daga nan nake cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu duniya da lahira, sai kuma mun sake haɗuwa cikin wani shiri namu cikin wannan shiri, ko kuma wani maudu'i namu cikin wannan shiri namu a Musulunci Hanyar Rayuwa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
عجبا عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان.
All across ocean and